Kuma ka tsufa ma mu ci gaba da cinye ƙuruciyarka. Ya ce na rantse da Allah in muka yi maka haka ban maka adalci ba. Ya ce ka koma gida. Ya ce ni kuma zan je zan saka za a dinga baka daga baitul malin musulunci, ba za ka ƙara kawo jizya ba, kuma ba za ka ƙara fita neman kuɗi ba ko neman abinci ba. Waɗannan su ne shugabannin Allah, ba na Allaro ba. Kun bi kun rikirkita ƙasa malam, kun rikirkita ƙasa, al'amura suna nema su dame, mutane sun fusata sun kai wuya, kun riƙe komai. Wallahi gara shugabanninmu su dawo. Wannan bala'in duniya ne kuke fuskanta, saura na lahira wallahi in ba ku yi a hankali ba. Allah ku yi hankali. Wannan Allah na nuna muku irin bala'in da za ku iya fuskanta kenan tun daga nan duniya kafin ku gangara zuwa lahira. Allah ka shiryar da mu, ka sa aljanna ta zama komar mu. To shine yake cewa zatu lailatin kharaja Umar bin al-Khattab ka adatihi, wata rana ko wani dare Umar ya fita kamar yadda ya saba, yasiru fi turqatil Madina, yana tafiya a cikin hanyoyin Madina, a layukan Madina, ya tafaqqadu ahwalan nasi, yana bincike, yana neman menene halin da mutane suke ciki. Umar yana so ya gano wannan hali al'umma take ciki, shin tana cikin kunci ko tana cikin walwala. Wa bainama yasiru, yana cikin tafiya, asabahul iya'u, sai ya gaji, ya samu gajiya, gajiya ta kama shi. Fattaka ala janibi jidarin, sai ya kishingida ko ya dogaru ko ya jinginu da wani katangar wani gida yana hutawa. Fa izamra'atun taqulu li fatatin laha, sai ya jiyo wata mata tana gaya wa yatta, qumi ila labni famzuqihi ay ikhlitihi bil ma, tashi ki je daran nonon nan, ki ɗebi ruwa ki ƙara ki gauraya shi, ki ɗebi ruwa ki zuba ki gauraya shi. Ina masu gauraya manja da kwata? Oh, wasu za su higa wuta. Ina masu haɗa fetur da ruwa? Ina masu kumbura shinkafa? Sai ka je ka siya ka zo aka ajiye, bayan kwana 3 kaga ta yi bus, ta gagara da huwa balle ciyuwa. Haka ne ko ba haka ba? Ku mata na san kun san irin waɗannan matsalolin, tunda ku kuke girkawa. To kun ji mace ne wannan mumina, yatta mumina, ita kuma munafuka. Bari ku ji, tace ta hike yarinyar nan, ki je ki zuba mana ruwa a nonon nan, ki dama shi, ki gauraya shi. Faqalatil fatatu, sai wannan budurwa, wannan yarinya sai ta ce wa uwarta, awa alimti ma kana min azmi amirul mu'minin al-yau? Shin baki ji, baki san halin da amirul mu'minin ya saka da dokokin da ya saka akan masu irin wannan almundahana da algus na kayan abinci ba? Jama'a yanzu ko kun san hatta dabbobi yanzu ana musu algus? Sai kin je an bakin haihu yau ba ana tsammanin rana ita yau suna, sai mijin ke je siyo rago. In dai ya gaggawa siyo rago daga yau aka ce za a yanka rana ita yau, don kuka wasa ku sai dai a yi watan dadahi ko kuma ku ɗauki mushe da safe da asuba, saboda ragunan wani magani ake ba su, za a dama wani magani ne a ba su, a ɗura musu. Idan kika je ciki kin dinga ganin rago yana tsalle kenan, yayi ƙulƙul da shi, eh tsalle na didib didib didib, ya sake dawowa na didib didib, ya kai wannan ragon fa yana da kyau, kana dan taba shi aka sai ya zabura. Nawa? 130,000. A sayar min da 10, to ka ba da 15 ne. Kana murna ka siyo lafiyayyen rago, kuna tafiya akan titi yana ƙoƙarin wafcewa a hannunka, yana ta tsalle. Wallahi tallahi sai kin zo kin ɗaure shi bayan awa 12. Kai, Allah ka ji kanmu.
Bayan awa 12 sai kiga yayi larab, yayi sharkaf, yayi laƙwas, ko motsi baya iya yi. Tun yana tsaye sai kiga ya dawo ya nemi guri ya mai ya kwanta. Tun yana numfashi normal sai kiga ya dawo yana numfashi sama sama. Wallahi ƙarshenta ko a yanka ko kuma a yi gawa. Yau an kai haka. Yanzu kaji tiramur suke jikawa suna basu. Sai a jika tiramur kawai sai a ɗura wa kaza. Kina zuwa yan kaji kina taɓa ta ƙirƙirar ƙurƙyat ƙurƙyat ƙurƙyat, tana nuna miki ta lafiyayya ce. Sai kin siyo kin kawo ta. Wallahi kwana 2 kiga kaza ta fara tsomarewa, ta fara jin ɗari, ta fara lulluɓuwa da gashinta, tana takurewa. Ƙarshenta ko kiyanka ko kuma a yi mushi. To yau almundahanar mutane ta kai wani guri. Yasa wata rana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya shiga kasuwa yana bincike, sai ga wani ya zuba gero haka ya tara. Annabi yana zuwa sai ya turmutsa hannunsa a ciki, yana turmutsa sai ya ji gero ta ciki a jike yake jagab. Kun san idan gero ruwa ya taba ya fi kumbura, haka ne? Sai ya ƙara yawa, sai ya kumbura. To amma kuma matsalar shine idan ka saya to daga gurin sai dai gurin masu malkaɗe. In ba haka ba kana ajiye he dai ka je ka samu yayi tsiro ya fito. So wannan mutum Annabi ya ce masa, ma haza ya rajul, bawan Allah me haka? Wai a lokacin ne yake cewa Annabi ai ruwan sama ne zai yi dake shi, shi yasa ya zo ruwa ya taba shi. Sai ce to me yasa da ruwan ya dake shi ba za ka zo ka ajiye shi da ruwansa kowa yana gani ba, wanda daga nan sai injin malkaɗe ba shi zai saya ba? Kaga an gama masa aiki an jiƙa mar, sai injin malkaɗe. Wanda kuma zai saya ne je ya ajiye, ko shuka zai yi ko kuma iri ko zai adana. Kaga ya sayi wannan ai ya sayi jagwal, kai ba jagwal ba jagwalgwalo ma ya saya. Haka ne ko ba haka ba? To wannan shine. Saboda haka bari ku ji wannan yarinya sai tace ba ki da labari mama, Umar dan Khattabi khalifa amiral mu'minina, amirul mu'minina ya sa doka na almundahana, in aka kama mu fa ba ba zai zo mana da daɗi ba. Kun ga uwa ta fi yarta hankali. Kuma wannan abin yanzu yana faruwa, sai ki ga malam mata ta haifi ƴaƴa, na rantse da Allah ya su ta hankali. Ita ne take injiniyarin cuta da mugunta da keta, ƴaƴan suna hana ta. Ita take kawo matsaloli, ƴaƴan suna taka birki suna cewa a'a mama kar ai haka, a'a baba ba za a yi haka ba, in aka yi haka ba kyau. Kaji uba yana cewa ɗansa tun kafin a haife ka na san ba kyau. To me ilimin ka ya amfana da Allah, me amfanin sani? Eh, ai aiki da shi. To ka ce tun kafin a haife shi ka san ba kyau, to me ya amfanin sanin ka? Sanin ka ba zama sanin Bil'amu dan Ba'ura ba. Sanin ka ya zama masalul ladina humilut tawrata thumma lam yahmiluha ka masalil himari yahmilu asfara. Allah ya sauwaƙe. Dan haka ana samun iyaye irin waɗannan waɗanda su suke haɗa baki da 'ya'yan suna aikata shegantakuna minal ja'irina da abubuwan da ba daidai bane ba, suna aikatawa kuma suna haɗa abin nan. Wallahi akwai ɗan da ya kira ni yace min, ala gafata malam, mama ta ce kullun sai ta aike ni da laya da guru da wani kan jaba da waye a ƙulla a leda, sai ta ce in tafi makabarta da daddare in nemi gefen wani kabari in tona in saka a ciki in dawo. Ya ce wallahi duk bayan sati sai ta min wannan umarnin. Ya ce da farko na je na yi, ranar da na je na yi na dawo na gagara bacci, saboda ni na san wannan abin shirka ne, ko ba a gaya min ba ko ban yi karatu ba, na san ba Allah ne ce a yi haka ba annabi ba. Ya ce bayan sati guda ta ƙara saka ni na je ne wannan. Ya ce yanzu dai na fara bijire mata malam gaskiya, in ta bani sai in tafi in je in samu wata bola sai in warware abin sai in zubar da shi. Ya ce a lokacin ne ma na gane meye a ciki, amma da a kulla a bakan leda ban san meye a ciki ba wallahi malam. Shin malam Yin wannan abin da na yi na ƙin kai mata makabarta in binne, shin na saba mata ko kuma ina kan daidai? Shi tunaninsa kar ya saba wa uwar shi. Allahu akbar. Ita kuma uwar ahe munafuka ce, ita ta haife shi, amma shi ya zama na arziki, ita ta zama mutuniyar banza. Ka haifi ɗa ya fi ka hankali, ka haifi ɗa ya fi ka sanin ya kamata. Yau iyaye da yawa su suke cinna wutar fitina a gidajen 'ya'yansu suna zaman aure. Iyaye da yawa, I'm telling you, ina gaya miki wannan maganar, mun san abubuwa da yawa. Su suke cinna wutar fitina, su zuga 'yar, in ta yi yaji su ce ba za ta koma ba. Kuma wallahi a wasu lokutan sau da yawa za ka samu laifin ita 'yar ne ba laifin mijin ba, ko kuma a ce kowa na da laifi amma sai su danna laifin 'yar, su ce an ci mutuncin 'yarsu, an tozarta ta. To ku yi kwaɗa da ita a cikin gidan ko rambo. Wannan shine matsalolin da suke faruwa. So muna fama da matsaloli na rashin zamantakewa mai kyau, da rashin karantarwa, da rashin addini, da rashin kaza. So wannan ya sai ta gaya wa uwarta haka. Qalatul ummu, sai uwar ta ce, wa ma kana azmuhu? To menene azman? Me yake, me ne zai mana? Ina ruwanki da shi? Faqalatul fatatu innahu amara munadiyan fanada Allah yashabba labnu bilma. Tace ya fasa an yi kuwa a gari, ye kuwa jama'a, ku sani haramun ne haɗa nono da ruwa, ku sani haramun ne sakawa manja jawa. Oh, kun san jawa? Waye ne san jawa a cikin ku? Ta san jawa a cikin ku? Eh? Kun san jawa? Ba ku amsa min ba. Kun san ta ku? To kun san yanzu ana jika jawa sai ta narke, sai a nemi manja galan guda sai a zuba a ciki, ko jarka guda sai a dama. Shi yasa wasu cututtukan da suke kama mu fa, na rantse muku da Allah, sau da yawa suna faruwa ne cikin abincinmu, ba mu sani ba ne. Don haka ya hana a haɗa ruwa da nono, ya hana a haɗa kaza. Yanzu ko kun san man shanu, kun san man shanu yana maganin sanyi, yana maganin abubuwa da yawa. To ko kun san yanzu ayaba ake samu, lafiyayyar ayaba, plantain mai rai da lafiya, sai a dama ta, a dama ta, a mutsuka ta, a mutsuka ta, sai a kawo man shanu roba ɗaya, plantain roba ɗaya, sai a zuba, sai a dama, a dama, a dama, sai a saita shi, a dandaɗe shi kawai, sai a fita da shi kasuwa. Sai ka je ka gutsura ka sa a cikin ɗumame, sai ka ga lafiyayyen plantain malam yana tashi akan ɗumamanka. Wannan al'umma ina take so ta je ne? Wannan al'umma ina take so ta je? Allah ya shiryar da mu. Yace, tace don haka ya hana. Faqalatul mar'atu, sai matar tace, qumi ila labni famzikihi fa innaki fi mawdi'in la yaraki Umar wala munadihi. Tace ke da Allah ki tashi ki je ki nemi ruwa ki zuba a cikin nonon nan. Ai inda kike zaune Umar baya ganin ki, dan yekuwar Umar ma da ya zo ya shela cewa ba kyau, shi ma ai baya ganin ki. Faqalatul fatatu, sai wannan yarinya tace wa uwarta, wallahi ma kuntu li'ati'ahu fil mala'i wa asiyahu fil khala. Na rantse da Allah ba zan iya in yi wa Allah biyayya a cikin jama'a, amma idan na keɓe ni kaɗai in saba mishi ba, wallahi ba zan iya ba. Ta ce don kawai muna cikin gidanmu ba wanda ke ganinmu, shikenan sai mu saba wa Allah? Ta ce ni ba zan yi ba. Wa fi riwayatin, aka ce a wata riwaya ta ce, idza kana Umar la yarana fa inna rabba Umar yarana. Idan Umar baya ganin mu, ai ubangijin Umar na ganin mu. Dan haka ba tsoron Umar za mu ji ba, tsoron Allah ya kamata mu ji. Saboda haka ke ba sai ki tuna wannan, idan mijinki bai ganin ki akan munafurtar shi da kike, In kishiyarki ba ta ganin ki akan munafurcin da yake mata, in makociyarki ba ta ganin ki akan munafurcin da kike kulla mata, ki sani Allahn makociyarki, Allahn kishiyarki, Allahn mijinki yana kallon ki wallahi. Shine wannan yarinya ta gaya wa uwarta, in kana Umar la yarana fa inna rabba Umar yarana. In Umar bai ganin mu, to ubangijin Umar fa yana ganin mu. Fa ajaba biha amirul mu'minina. Kar ku manta fa Umar ya tsaya ne yana hutawa a jikin katangar gidansu, sai ya jiyo wannan tattaunawa tsakanin uwa da yarta. Wannan abin sai ya burge Umar na wannan yarinya. Kun san meye ne? Wa zawwajaha libnihi Asim. Sai Umar ya dawo daga baya ya zo yi sallama a gidan, ya ce akwai wata yarinya kaza kaza kaza. Aka ce eh. Ya ce to ni Umar ɗan Khattabi a gaya wa iyayenta ina nema wa ɗana Asim aurenta, saboda ya ji imani da takawa da tsoron Allah. Ya ce irin wannan su ya kamata su zama a gida, su ne family na gaskiya, su ne masu tsoron Allah da za su riƙe amanar Allah da amanar mazaji. Da haka ya zo shi ya nema wa ɗansa auren wannan yarinyar. Sai malam mai shawu ya ce fakuni ka binti bayi'atin labani, wato ki zamanto kamar yar matan nan mai sai da nonon nan, sidiqan wajen gaskiya, wa ikhlasan da kuma yi saboda Allah. Wa quli idza kana zawji la yarani fa inna rabba zawji yarani. Ki faɗa a ranki cewa idan mijina bai ganin me na aikata ko nake aikatawa, to ubangijin mijina na kallo na akan duk abin da nake aikatawa, kuma zai kama ni ranar tashin kiyama. Yawma tubulas sara'ir, ranar tonan silili. Don Allah, me yafi bala'i da masifa irin sai a gaban duk duniya Allah ya tona ma asiri? Me yafi wannan masifa? Yanzu da Allah ku ɗalibai na ne, bari in ba ku ƙaramin misali. Ku ɗalibai na ne, kun zo kun yadda da ni ina karantar da ku. Kawai sai a samu wata mata, kawai sai muga ta shigo ta ƙofar nan, sai ta zo ta tsaya. Ina fatantawa ne, Allah ya sauwaƙe, Allah ya yaye. Eh, Allah ya sauwaƙe, Allah ya yaye, la qaddara Allah, kada Allah ya kaddara haka. Amma ina ba ku misali dan ku gane kwatankwacin tonan asirin lahira. Kawai sai mu ga wata mata ta bankaɗa gilas ɗin nan ta higo ta tsaya a nan. Ta ce akramakallah, ce ya baiwar Allah lafiya, ce har yanzu baka kawo kuɗin jaririn da kai mun ciki ba, ka fara biya yanzu ka daina biya, ko so kake hena tona ma asiri ne? Da Allah ku kwatanta ya zan tsinci kaina akan kujerar nan. Kwatance nake yi ba, ku ce Allah kar ya kaddara fa. Yawwa, misali nake muku dan Allah kuna ya tsinci kaina akan wannan kujerar. To wannan in kin yadda wannan tonan asiri ne, tonan silili, bala'i ne gabawa. To akwai ranar da Allah zai yi irin haka a gaban duk duniya wallahi. Allah zai ɗaga ki ga kowa yana kallon ki, ce kina bin mazaje a gidan mijinki, haka ne ko ba haka ba? Wane saurayinki ne, wane kina zina da shi, wane kin yi kaza. In mijinki ya baki kuɗi na cefa ne kina ragewa, haka ne ko ba haka ba? Ran kaza ga watan kaza ya baki 5,000 na sati, kin rage 1,500. An yi haka ko ba a yi haka ba? Duk duniya da mijinki da uwarki da ubanki da kowa yana kallon ki. To wannan ranar ake jiye mana cewa kada fa ranar tonan asiri ta zo, ita ce yawma tubulas sara'ir da Allah ya faɗa, ranar tonan asiri. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka sa mu daina aikata ba daidai ba a bayan idan wanda suke tare da mu ya Allah. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Za mu dakata a nan, ƙarshen babin nan kenan. Za mu sahi la tasfi lahu imra'atu. Kin san akwai wasu sakarkarun mata sai su zo su dinga ba da labarin ƙawayensu a gurin mazajensu. Ai wancan akwai hankali, za ki ga hankali, billahi allazi la ilaha illa huwa. Wancan ai akwai tarbiyya, wallahi wancan ba ta da matsala, za ki game da matsala. An gane? So don haka ki yi taka tsantsan.
So Allah ya sa mu dace. So daga ƙarshe akwai kwamanda ya ce a sashi a addu'a, baya jin daɗi, ulsa ta sashi a gaba. To muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya bashi lafiya. Sannan a cikin kwamitin mata akwai wata take neman addu'a, a mijinta Allah ya yi masa rasuwa. Waye ne haka? To Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna ta zama komar mu gaba ɗaya. To ina ganin za mu dakata a nan. Abinda muka yi faɗa daidai da ni da ku, Allah ya tara mu cikin ladan. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe da ni da ku, Allah ya yafe mana, Allah ya sa aljanna ta zama komar mu, Allah ya haramta wuta cin naman jikin mu. Bukatun mu na alkhairi Allah ya biya mana. Wannan ƙasa Allah ya zaunar da mu a cikin ta lafiya. Fitintunu da masifu da suke tunkara wannan ƙasa, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka tsare mu daga fadawa ciki. Ubangiji madaukakin sarki, ka saita wannan ƙasa, ka sa mu zama hudatal muhtadina a cikin ta ya Allah. Ya Allah, duk abin da ya zamanto na fitina ne, Allah kar ka jarrabe mu da shi. Idan kuma ta zo ba yadda aka iya, to Allah ka fitar da mu daga cikin ta lafiya. Kuma duk barnar da wannan fitina za ta yi mana, Allah ka sa ba za ta yi mana barna a cikin imanin mu ba ya Allah. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ta zama komar mu. Za mu dakata a nan insha Allah ta'ala, amma in mun tashi, Malam Usman da Malam Usman da Malam Aminu, ina dan san ganin ku in an tashi insha Allah. Amma sai mun dan kammala insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.